Alhamdulillah. Mu sani cewa wannan addini namu shine addini karɓaɓɓe a wurin Allah. Sannan mu sani cewa dukkaninmu ‘yan uwa ne a cikin wannan addini. Mu sani cewa kuma ‘yan uwantaka ta wannan addini ita ce ‘yan uwantaka mafi ƙarfi akan duk wata ‘yan uwantaka a tsakanin mutane. Saboda ranar alkiyama babu wani dangantaka a tsakanin mutane, za ka ga masoya juna a wannan rana, shashinsu su zamo maƙiyan shashi, sai masu tsoron Allah kawai, sai waɗanda suka yi abokantaka akan addini, suka haɗu akan addini, suka rabu akan addini, kuma suka zamo masu tsoron Allah. Saboda haka wannan ‘yan uwantaka ita ce ‘yan uwantaka da ya kamata ya zama wajibi kai a kanmu mu yi riko da shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu tabbatar da kan alkhairi. Allah yana cewa ku taimaka wa juna akan ayyuka na nagarta da tsoron Allah, kada ku taimaki junanku akan abin da yake sabo ne da kuma zalunci. Lallai ne mu yi ƙoƙari mu riƙa binciko hanyoyi waɗanda za su ƙara mana tsoron Allah, mu riƙa binciko hanyoyi, mu riƙa aiwatar da abubuwan da za su ƙara mana wato danƙon zumunci a tsakaninmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan al'umma ba za ta zamo al'umma ta gari ba har sai sun zamo wato kamar yadda manzon Allah ya siffata su, cewa shi musulmi game da ɗan uwansa musulmi wato kaman gini ne wanda shashinsa yake ƙarfafa shashi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. To lallai ne mu yi ƙoƙari mu riƙa ganin cewa muna taimakon shashi, muna ƙarfafa juna akan wannan addini, ba mu riƙa faɗan abubuwan da za su ƙara nesanta su nesanta a matsayin malamai masu karantar da al'umma su riƙa zaɓen kalmomi da za su riƙa amfani da su wurin jan hankalin ‘yan uwansu, wurin nusar da ‘yan uwansu fahimta ta su. Kada a riƙa amfani da kalmomi waɗanda za su ƙaranta nesanta juna, nesanta wato musulmi da ɗan uwanshi musulmi. A kullum ɗan ana so mutum ya riƙa tunanin yaya zai yi ya samu abin da zai janyo hankalin ‘yan uwansa musulmi su so juna, su ƙaunaci juna, zama masu taimakon juna. Wannan shine abin da musulunci ke ƙara ƙarfafa mana ga gwiwa a kansa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu abubuwa da dama waɗanda idan muka yi su za su ƙara ƙarfafa soyayya a tsakaninmu, za su kuma ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yi wa juna sallama, wato da gaisuwa tsakaninmu. Dukkan mutumin da kake gaishe shi, kake mutunta shi, to lallai zai ƙaunace ka. Ko da can wato yana jin wani abu a zuciyarsa, amma idan ya ta karkato zuwa gare ka. Saboda haka manzon Allah ce da zarar mun haɗu da juna mu yi wa juna sallama. Idan ka haɗu da ɗan uwanka ka ce masa assalamu alaikum, shi kuma wajibi ne a kansa ya maida maka. Saboda haka wanda ya fara yi shine mafi alkhairi, amma kuma amsa sallama shine wajibi. Idan mutum an gaishe ka assalamu alaikum, Abin da ya fi alkhairi ka maida masa cikakken sallama, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma babu laifi idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, kai ma ka ce wa alaikumus salam, ka yi shiru. Amma da za ka maida masa da mafi alkhairi, haka Allah ya fi so. Kuma so da yawa akan samu wasu za su yi sallama sukan ɗan yi ƙasa-ƙasa da muryansu, sai ta yi wanda za ka yi wa sallaman baya da ƙarfin ji, wataƙila bai ji ba, kuma sai abin ya janyo adawa maimakon ya janyo soyayya. A samu abin da zai ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin musulmi. Na'am. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi ya umarce mu da shi, wato zuwa dubiyan mara lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, ka kai masa ziyara. Saboda yin haka yakan janyo soyayya a tsakanin musulmi, sannan kuma yakan wato ƙara imanin bawa, kuma yana samar da lada mai girma. To ana so dai idan mutum ka je dubiyan mara lafiya, wato ka yi abubuwan da suka dace. Saboda lokacin da za ka je dubiyan mara lafiya, da zarar ka bar gidanka ko ka bar shagonka, ka bar in ofishinka, ka fita da niyan za ka je dubiyan mara lafiya, Allah zai sa mai kira ya yi kira a sama ya ce madalla da kai, sannan madalla da wannan tattaki da kake yi. So da kai idan mutum ka kai wa ɗan uwanka musulmi ziyara wanda ba shi da lafiya, abin da ya kamata wato ka yalwata masa al'amura. Na fidda tsammanin rayuwa, a'a, ka zaɓo kalmomi daɗaɗa ka faɗa masa, ka nuna masa ladan masu haƙuri kuma da idan sun yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora musu. Sa'annan kuma ka nuna cewa dukkan abin da ya kamata, wato ka riƙa yin abin da ya kamata a gabansa. Ka tunatar da shi yawan zikirin Allah, yawan wato karatu, istighfari, yin salatin annabi da sauransu. A riƙa tunatar da su. Wani ma yana buƙatan an zo a tunatar da shi yin tsarki, ya kasance ko da lokaci inda yake kwance yana da tsarki, a kula da wannan. Wani bai san cewa idan lokacin sallah ya zama wajibi a kansa yi sallah ba. Duk a tuna masa, a nuna masa yadda zai yi tsarki, ko zai yi taimama, ko yadda zai yi sallan ma. Sallah a kwance zai yi, a zaune zai yi, duk yadda zai yi dai a yi ƙoƙarin koya masa, ɗora shi akan abubuwan da suke mafi alkhairi. Wannan ziyarar taka sai ta zamo ta haifi alkhairi masu yawa. Wanda zai ƙara mana danƙon zumunci da soyayya shine wato abin sulhunta tsakanin mutane, sulhunta tsakanin mutane. A duk lokacin da ka hango wani da wani akwai rashin jituwa a tsakaninsu, to ka yi ƙoƙari ka ga ka iya ƙoƙarin ganin cewa wato ka kawar da wannan rashin jituwa, ka dawo musu da zaman lafiya a tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Ayyub al-Ansari, shin ba zan nusar da kai wani babban kasuwanci ba? Sai ce ya ma'anki Allah, bismillah. Manzon Allah ce to shine wato sulhu tsakanin mutane, gyara tsakanin waɗanda aka samu baraka a tsakaninsu. Dukkan waɗanda aka samu abin da ya ɗan nesanta tsakaninsu, to ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai ƙara kusanta su. Na'am. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da shi shine idan muka ji ɗan uwa ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah, Alhamdulillah, da zarar an ce da shi yarhamukallah, wajibi ne a kansa ya amsa da cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Na'am. Sa'an nan daga cikin abubuwan da manzon Allah umarce mu da su kuma, wato yawan wato kyauta, bayayya na kyauta a tsakaninmu. Duk lokacin da mutum kana da wata dama, to ka dubi wani ɗan uwanka wanda yake da buƙatan wani abu, ko da baya da buƙata, kyauta, ba da kyauta a tsakaninmu. Wannan abu ne wanda yake mai ƙarfafa danƙon zumunci a tsakanin musulmi. Na'am. Wato idan muka juya wurin waɗanda abubuwan da suke wato saɓanin waɗannan da muka ambata, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dukkan wani abin da za ka yi ya janyo ɓaraka ko ya kawo wato fushi tsakanin mutane. Daga cikin ƙaurace wa juna, ƙaurace wa juna. Sun shirya tsakaninsu, sa'an nan a ayyukansu zamo karɓaɓɓu. To da haka mutum ya yi ƙoƙari ya gujewa dukkan abin da zai kawo masa wato cikas a lahiransa. Na'am. Wa musulmi, daga cikin abubuwan da Allah ya haramta mana, wato annamima, wato kama annamimanci. Annamimanci yana daga cikin munanan abubuwan da suke ƙara ɓaraka tsakanin mutane. To da ka mu yi ƙoƙari mu guji wannan mummunan ɗabi'a. Manzo Allah yana cewa la yadkhulul jannata namamun, dukkan mutumin da yake mai kwarmato ne, ɗaukan maganar wane kaiwa wane, ɗauki na wannan ya kaiwa wannan, to ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu guji waɗannan abubuwa masu wato halakarwa.
Brothers in Islam,